Eh, to bismillah.
To, na farko ina so in gaya mutane masu mutunci, masu kima, abinda Dino Melaye yi. Ina fatan dukkan magoya bayan jam'iyyar APC ta kamata su san cewa wane ne Dino Melaye. Saboda tunda Allah ya halicci Dino Melaye, mu irin ashare-ashare da yi ba tarbiyyar mu bace a musulunci, ba tarbiyyar mu bace a al'adar mu ta Hausa. Amma za mu gaya maka dama duk ɗan budurwar kan dala, to ina tabbatar maka dole 'yar budurwar kan dala ta samu bunsuru irin na dala. Ni na tabbata cewa Dino Melaye, ina da tabbacin cewa lokacin da babansa i nemi uwarsa, ni na tabbata cewa ba aure aka yi ba. Kuma mutum ne da ita so cikin rashin mutunci, tantirin ɗan iska, wannan ba shi da madogara, wannan ko a garinsu Kogi kowa ba abin da ike masa sai dai Allah wadare, Allah ya tsine masa albarka. Don haka idan ya yi wannan magana, ni ban ga wani abu ba, saboda ba don wani abu ba, da uwar da uban duka akan titi suka haɗu kuma suka yi cikin Dino Melaye akan titi, kuma aka haifi ɗan iska akan titi. Don haka ya ba zai zama ɗan iska ba? Ai ka ce ma Dino Melaye ce, aka ce ma mutumin kirki ne, ka ɓata bakinka. Saboda sai an haifi mutum a waje na tsafta, a waje na mutunci, sannan yake zama ɗan mutunci. To Dino Melaye, babarsa, uwarsa ba 'yar mutunci ba ne, uban da ya haife shi ba shi da mutunci, to don me Dino Melaye zai yi mutunci? Don haka mutane ta kamata ku ringa fassara kowanne irin mutum da irin rayuwarsa. Shi dai rayuwa da yi na farko dai ya yi rayuwa cikin bala'i. Watan bala'in shine uwarsu da ubansa ba gaba ba baya, wannan ita ko makwanci ba su da shi a Kogi. Ko makwanci ba su da shi a Kogi, sai kasuwa ta tashi tukunna sannan su je su yi rabe-rabe, su zauna a cikin kasuwar. A nan aka yi cikin Dino Melaye, a nan aka yi komai. To don haka ya za ku nemi Dino Melaye ku ce wai ba zai zama ɗan iska ba? Ai dole ne ya zama 'yan iska, domin uwar 'yar iska, uban ɗan iska, kuma ba shi da wasu dangi mutanen kirki. Duk ina kima da mutunci watan ya tafi, to kar ka sa uwar Dino Melaye, kar ka sa uban Dino Melaye. Dama can iyayensu tantiran 'yan iska ne kuma suka haifi ɗan iska. Don haka ina fatan duk mutane magoya bayan APC kada ransu iɓaci, kuma shi ya fi kowa sani da waɗanda suke taro a wajen, kowa ya fi sani.